Wane ne zai yi nasara a tsarin? Mutumin da ya fi kowa sauri a duniya ko kuwa mutum-mutumi, robot da ya fi kowa sauri a duniya? Muna gwada mutum-mutumi mafi ci gaba da aka taɓa kera su da ƙwararrun mutane, kamar ƙwararren direban motar tsaron duniya da robot ɗin AI, wanda zai iya tura motar tsaron har fiye da yadda ka'idojin physics suka ba da dama, ko kuma ƙwararrun 'yan wasa mutane da robots wanda a zahiri za su iya maye gurbinsu da sauransu. Duk wannan dan gano, shin kwanakin 'yan adam a duniya sun kare ne? Amsar na iya baka mamaki. Komai zai fara ne da mutumin da ya fi kowa ƙarfi a duniya da wannan kato na'ura, Mech. Wannan yana da girma. Wannan robot ɗin ya ninka ƙarfin kowane mutum sau 50. Yana barin mu da makomar bil adama gaba ɗaya a hannun juriyar wannan mutum guda. Zai fafata ne da wannan kato robot ɗin. Oh, wannan abin tsoro ne. Kalubalen yana da sauƙi. Za ka karkaɗe waɗannan motoci guda uku, sannan ka ja wannan motar bas ɗin daga kan waɗancan sauran motocin kafin wannan robot ɗin ya yi hakan. Idan ba haka ba, 'yan adam sun fara wannan bidiyo da kafar hagu. Dole ne in yi nasara, kuma mu mutane muna buƙatar ka yi hakan. Uku, biyu, ɗaya. Fara. Ikon Allah, tuni ka karkaɗe motar farko, amma ga robot ɗin yana zuwa. Robot ɗin ya karkaɗe motar farko. To, yana kan mota ta biyu. Zo mana. Tsaya. Ikon Allah, zo mana. Oh, a'a, robot ɗin yana kamo shi. An karkaɗe mota ta biyu. Sabo bil adama, aboki, me kake yi ne? Karkaɗe motar mana. Oh, yana shan wuya. Oh, ya karkaɗe dukkan motocin. Yanzu, ɓangare mafi wahala. Shin zai ja bas ɗin a karon farko? Ah, yana sulbi don bil adama. Oh, yana girgiza ta. Oh, to yana kamo ka. Robot ɗin na gab da karkaɗe motarsa ta ƙarshe. Oh, ya karkaɗe mota ta uku yanzu. An kulle wasa. Lokacin da robot ɗin ya isa gun waɗancan tayoyin, wasa ya ƙare. Wannan mech ɗin zai iya jawo shi a karon farko. Don haka kada ka ba 'yan adam kunya a nan to. Dukkanmu mun dogara da kai.
Robot ɗin ba zai sha wahala da wannan igiyar ba, yana makalewa a jikin tayoyin. Ya makale! Robot ɗin yana gab da yin nasara. Oh, a'a, wannan watakila shine janka na ƙarshe, Thor. Bayar da duk abin da kake da shi. Zo mana. Oh, kai nasara. Dan bil adama, a madadin dukkan 'yan adam ga lambar zinare. Na gode. Tarik, mu je zuwa. 'Yan adam 1, robot 0. Ma'ana a yanzu 'yan adam ba su zama tsohon yayi ba, amma har yanzu muna da fafatawa shida don gano ko robot za su tashi sama da mu a ƙarshe. Don haka bari mu nufi fafatawa ta gaba mai ɗauke da robot ɗin da ya fi kowa sauri wajen jefa ƙwallon baseball a duniya. Kai, oh eh, wannan yana da ban tsoro, ana yawan faɗa mun haka. Neo wani mutum mutumi ne, humanoid, wanda yake kwaikwayon ayyukan mutumin da yake sarrafa shi, amma nan ba da jimawa ba, wannan android ɗin zai iya yin aiki da kansa gaba ɗaya. Kuma wannan robot ɗin zai fafata ne da tsohon dan wasan Giants, Eric Sim. Bar mu yi shi. Baka da dama abokina, zan kayar da kai, sai na gani zan yarda. Shin yanzu ya jifar da makirofo a kaina ne? Shin za ku yarda idan na gaya muku zai iya jefa ƙwallo a gudun mil 150 a awa guda? 150, wannan yana da sauri. Don kwatanci, jifa mafi tsauri da wani mutum ya taɓa yi wa Eric shine mil 105 a awa guda. Don haka, don isa 150, Neo ya zo da tasa kaniyan don harba ƙwallon. Neo ne zai sarrafa wannan kaniyan ɗin, ko kuma in ce robot ne zai sarrafa kaniyan ɗin. Ban sani ba, wannan yana girgiza duk abin da na sani a matsayin mutum. Eric, idan za ka iya dukan home run daga cikin jifa 12 da Neo zai yi maka, to za ka ba 'yan adam jagorancin 2-0. Mu je zuwa dan 'yan adam. Shikenan, bari mu yi wannan. Bil adama sun dogara da kai Eric, na shirya, yi shi da mutane. Kuma ga dukkan ku 'yan wasan baseball a can, gara ku sa ran Eric ya yi nasara, domin idan ba haka ba, burinku na zama ƙwararru zai iya lalacewa ta hannun wannan injin. Oh kai, oh, shin wannan ne jifa mafi tsauri da ka taɓa gani?
Eh, sosai ma. Menene wannan? Haha, to ga wasu ta sa'a nan tafe, don haka sa'a mai kyau. A kanka, Neo. O Allah na, ga munan, ba zan iya dukan wannan ba. Abokina kamar yana yi maka ba'a ne, shikenan, sake shi. Me yasa yake da sauri haka? Sauran guda bakwai, gashi nan tafe. Oh, wannan iska ce, ikon Allah, Neo murna yake yi a can? Robots ne za su yi nasara. Ikon Allah, ya yi rawar Fortnite a kansa. Bana son Neo, na tsane shi. Kai bola ne, daina yi min wannan rawar. Abokina, ina jin iskar jifar.
Yana ƙara muni duk lokacin da aka yi. Oh, ya kusa bugun Neo. Eric, ka taɓa ƙwallon, amma ka tuna kana buƙatar home run don yin nasara. Zan iya. Neo, za ka faɗi. In ji, gwada bugun wannan, wawa, 'yan adam ba su zama tsohon yayi ba, yi shi don mutane. Eric, kana da sauran jifa huɗu, shin kana ganin za ka iya? Dole ne ka yi imani don mutane, yi imani. Oh, gashi can, gashi yana tafiya. Oh, a'a, fita, fita, fita. Eh, mu je zuwa, bana son mutane. Mu je zuwa, ya yi shi, mil 500 a awa guda. Wannan ya sa ya zama karo na farko da ɗan adam ya taɓa dukan home run a irin wannan gudun. Neo, za ka iya ba mutumin nan lambar zinare ta dala 20,000? A'a, a'a, ba ka yi nasara ba. Wannan shine mafi munin lokaci a rayuwata. Abokina, ƙasar robot ɗin ya yi fushi, ya daina wasa, amma wannan wani maki ne ga 'yan adam. Wannan ya ba 'yan adam jagorancin 2-0, bari mu gani ko robot za su iya dawo da yi.
Kansu a wasan, domin mun fito da Adam, wanda yana ɗaya daga cikin masu bugun ƙwallon ƙafa, American football, mafi daidaito a duk duniya. Zai fafata da robot ɗin da ya fi kowa ƙarfin bugun ƙwallon ƙafa. Ina son in gani ko kai ne zaka iya bugawa mafi nisa ko robot ɗin. Amma, bugata? Eh, eh. Don haka, maimakon haka, za mu yi gwajin daidaito. Kuma dokokin suna da sauƙi. Wanda ya fara bugun ƙwallon ya taɓa abin da ake nufi, shine ya yi nasara. Adam, yi shi don bil'adama. Shi kenan, bari mu gani. Don bil'adama. Ba ka taɓa shigar da ita cikin filin ƙwallon ba ma. O abokina, ba mu fara da kyau ba a nan. Wannan abun kunya ne. Ba komai. Mun san wannan robot ɗin zai iya bugawa da nisa, amma shin zai iya bugawa da daidaito fiye da mutum? Oh, wannan ya kusa sosai. Wannan ya kusa. Bil'adama sun tsira yau. Akwai kalmomin ƙarshe? Babu. Shikenan. Oh, Adam, ka taɓa tunanin rashin kuskure kuwa? Kowa yana kuskure. Oh, kai, kai, kai. Duk lokacin da ka shirya, Adam, wannan na iya zama damar ka ta ƙarshe. Kana tunani? Ina tunanin haka da gaske. Bari mu sanya ta tsakanin sandunan ko? Eh, wannan, abokina. Adam, kana iya haddasa faduwar tseren bil'adama a yanzu. Abin bai yi wa Adam daɗi ba, abokina. Uku, biyu, ɗaya, har ma. Oh, wow. Oh, wannan yana da zafi, abokina. Ƙungiyar robots ta same maki ɗaya. Akwai wani abu da kake son faɗawa wannan robot ɗin? A'a, ba zai ce komai ba. To wannan robot na gaba ma ba zai iya magana ba. Amma mun samu wanda zai iya buga ƙwallon kwando, basketball. Domin na gaba muna da zakaran NBA sau uku, Manu Ginobili, yana fafatawa da robot ɗin da ya fi kowa bajinta a wasan basketball a duniya. Kana fargaba? Sosai, abun tsoro ne. Duk wanda ya fara jefan ƙwallaye biyu zai yi nasara a wannan kalubalen. Oh eh, kuma raga ta biyu tana cike da kusoshi masu kaifi. Shikenan, bari mu yi shi. Ok, don bil'adama. Zo mana, tsohon abokina. Taimake ni a nan. Bari mu gani. Gashi nan.
Shikenan, mu je zuwa. Eh, eh, mu je zuwa. Bar mu gani ko robot ɗin ma zai iya jefa ƙwallon. Wannan babban hannun, bu, yana da ban tsoro. Bu, ga mu nan, gashi nan. Ikon Allah, wannan ba komai ba ne sai raga. Wannan abun kato ne. Yayin da Manu yake kare bil'adama daga injina, ina so in gaya muku game da sabon Beast Lab Hybrids ɗinmu. Kuna iya ƙirƙira miliyoyin bambance-bambance ta hanyar haɗawa. Ya kamata ka daina kawai, abokina. Ka ji haka? Shikenan, ga mu nan, na iya wannan. Oh, a'a, ya ji daɗi sosai. Manu ya rasa wannan jifar, amma tabbatar ba ka rasa sayan Mr. Beast Lab Hybrids ba. Kowane fakiti yana da abubuwa daban-daban masu daraja, kama wannan Panther ɗin. Don haka, je ku yi ƙoƙarin tarawa. Idan ya jefa wannan, ya cancanci nasara, abokina. Yi kuskure, yi kuskure. Oh, Allah na. Oh, ya yi kuskure. Mu je zuwa. Idan kuna son ƙirƙirar naku Mr. Beast Lab Hybrid, je ku kowane ɗayan waɗannan shagunan a nan. Manu, don san Allah, jefa wannan ƙwallon. Ka ji haka? Shikenan, ga mu nan kuma. Za ka iya. Oh, wannan ya yi kyau. Oh, hish. Ba ni dama ɗaya. Ga mu nan. Idan ya jefa ƙwallon, a hukumance kai rashi, yi kuskure. Oh, a'a, robot ɗin ya yi nasara yanzu. Robot sun kulla wasa da mutane a hukumance. Yi haƙuri Manu, kyakkyawan aiki abokina, tunda wannan fafatawar ta kulla. Bari mu gani kowane jinsi ne zai dawo da jagoranci ta hanyar tuƙi. Wannan ƙalubale na gaba shine wanda na fi so. Ina da ɗaya daga cikin direbobi mafi sauri a duniya, kuma zai fafata da motar da robot ne yake tuƙa ta.
Amma robot ɗin baya zauna a kujerar direba, yana nan baya. Wannan shine kwakwalwar AI ta motar, wacce a tseren za ta iya ba da amsa da sauri fiye da kowane mutum mai rai, wanda ya sa ta zama motar da bata da driver mafi sauri a duniya. Ban taɓa ganin irin wannan ba. George da AI duka za su yi tseren ne a irin motar Mercedes ɗaya. Bari mu yi shi. Ga mu nan, motar AI ce za ta fara. 3, 2, 1, fara!
Tarek! Oh, tana gudu sosai, ba zan yarda babu kowa a cikin wannan abin ba. Gashi nan, ta zagaye na farko, da kyau, zagaye na biyu, da kyau. Ikon Allah! Oh, wannan daidaiton ban yi tsammani haka ba. Ya zuwa yanzu an yi minti 1 da sakan 1. Dubi yadda take shan waɗannan kwanukan da sauri. Ina tunanin yanzu tana mil 104 ne? Duk abin da ya kai kusan mintuna 2 lokaci ne mai kyau a wannan hanyar. Shin za ta yi ƙasa da mintuna 2? Ga ta nan tafe. Bam! Motar AI ta gama zagayenta. Nawa ne? 2 da sakan 1. Minti 2 da sakan 1 shine lokacin da za a doke shi. Wannan ita ce motarka. Irin samfurin da AI ya tuka. Tana da sauri, bari mu shiga. Ka tuna George, makomar bil'adama na iya dogara da wannan tsarin. Shikenan, shirya wannan abokina. Uku, biyu, ɗaya. Fara! Wane ya fi kyau, mutum ko robot? Mu je zuwa! Fara! Fara George Russell ta zagaye kwanar ba tare da kuskure ba. Kai, ikon Allah! Oh, ina tafiyar gangara a can. Oh, ana jin ƙarar injin din. Oh, muna shiga ciki sosai. Mun kusa shiga cikin tsakuwa. A wannan lokacin na fara jin tsoro sosai. Ikon Allah, kana gudu a kilomita 220 a awa guda. Bari mu nuna wa AI wane ne shugaba. ‘Yan Adam ba su zama tsoron yayi ba tukuna, ba a ƙarƙashin kulawata ba. George Russell, za ka iya. Oh, ina jin ƙarar kuka mai yawa. Shin hakan yana da kyau? Ba abin da muke buƙata ba kenan. Ba komai. A halin yanzu kana baya da sakan 2 da inda motar AI take a wannan ɓangaren nan tsare.
Wannan hauka ne. Wannan kwanar ba ta yi kyau ba. Zo mana, yi shi don bil adama, za ka iya gyarawa. Za ka iya. Sakan 10, zo mana, za ka iya George. Kana kamo ta? Oh, ka yi shi, ka yi shi, zo mana. Ikon Allah, wuu! Oh, 157, ya doke shi, ya doke robot din. Barka dai, ka doke AI, na gode. Ka yi shi don bil adama. Bari mu gani ko ‘yan adam za su yi nasara a na gaba. Domin idan muka yi, to ‘yan adam ne za su yi nasara a wannan wasan. Amma idan robot suka yi nasara, to komai zai dogara ne akan tserenmu na ƙarshe da Noah Lyles. Don haka, don wannan ƙalubale, muna da Grant Horvath, wanda a zahiri shine yaron zinare na YouTube Golf versus Roboti, robot ɗin wasan golf mafi daidaito a duniya. Za ka faɗi, kyakkyawan yaro, ba na son yadda yake magana. Akan wannan hanyar akwai abubuwa biyar za a buga, masu ƙaruwan nisa. Dan wasan farko da ya taba targets uku ya samu maki ga ƙungiyarsa. Kana tunanin za ka iya doke robot ɗin wasan golf mafi daidaito a duniya? Ban sani ba, zai kasance mai wahala sosai. Babu wata gasa, za mu mayar da Grant gida. Oh wow, shikenan. Wow, abin ya zama na kashin kai a nan. Shikenan, jifa ta farko abokina. Ga mu nan Chandler. Oh, oh, eh, abokina ka yi shi. Mu je zuwa, wa zai sani? Mu je zuwa, robot, naka ne, shirya shi Majid, an gama. Ina gina ƙarfin gwiwar mutane ne kawai in ruguza shi. Kalli wannan Grant. Ah, wannan yayi kyau. Oh, a'a, wannan a can maki ɗaya ne. Oh, wow, abokina. 1 da 1. Maki ɗaya ga robot. An gama, kyakkyawan yaro. Menene sabon dabararka? To muna zuwa 150. Ina nan tare da kulob dina na sa'a. Wannan ita ce damarka, ikon Allah na. Subhanallah. Mayar da hankali. Shikenan, mu je zuwa. Oh, a'a, Chandler. Chandler, kaboom, muna ƙasa yanzu. Shikenan, yanzu muna zuwa da nisa zuwa 1, yadi 175, yadi 175. Iska tana kadawa sosai. Grant, ka taɓa tunanin taɓa target ɗin kuwa? Dole ne ka kulla wasan a nan.
A'a, dama. To ina fata ka haɗa kayanka. Wannan shi ne lokacin da na fi jin tsoro zuwa yanzu. Ikon Allah. A'a, a'a, dan Allah, dan Allah. Oh, ka ji haka? Shikenan? Oh, Grant, shikenan. Wata nasara ga ƙungiyar robot. Grant, akwai abin da zaka ce? Wannan zai yi radadi na dan lokaci. An kulle wasa, kuma muna nufan fafatawar mu ta ƙarshe. Ma'ana komai ya dogara da wannan. Shin mu 'yan Adam za mu tabbatar wa duniya cewa ba za a iya maye gurbin mu ba? Ko kuma robot za su juya shafin tarihi su nuna makomarmu? Ɗaya ne kawai zai iya lashe yaƙin. Tambayar sabon zamani, mutum ko inji? Yanzu, lokacin da kuke jira, Noah Lyles, mutumin da ya fi kowa sauri a duniya, VS ba robot ɗaya ba, har robots uku. Kowanne yana ƙaruwa a gudu. Za su yi tseren mita 50 mai sauƙi. Idan Noah ya yi nasarar doke dukkan robots uku, zai samu maki na ƙarshe ga bil'adama. Amma idan ko ɗaya ya doke shi a tsere, robots za su samu maki, kuma mu 'yan adam mun zama tsohon yayi. Na farko shine Unitree G1, robot mai kuzari sosai wanda zai iya daidaita kansa, yin tsalle-tsalle har ma da fada. Bari mu fara, mu je zuwa, shikenan, kana so in riƙe maka lambobinka? Na gode yallaɓai. Eh, bari in, suna iya yin nauyi fiye da yadda kake tunani. Yi hankali. Oh, oh Allah na, shin waɗannan zinare ne na gaske? Shikenan, tsere na number one. Bari mu gani ko Noah zai iya lashe dukkan uku. Shirya, set, fara. Fara robot, gudu, fara, gudu. Abokina, wannan ko kusa, zan iya doke wannan robot ɗin, ni kuma ina da nauyi. Amma waɗannan robots biyu na gaba da Noah zai yi tseren da su sun fi sauri sosai. Robot ɗin har yana gudu. Abokina, fara, fara. Ok, mu je zuwa, sa'a mai kyau a gaba, bil'adama. Amma kai rashi, sa'a mai kyau a gaba. Oh, oh, yana yi maka rawa. A'a, ba zan yadda da wannan ba. Na gaba shine babban mai tseren gaske, Unitree H1.
Ya lashe lambobin yawa a gasar World Humanoid Robot Games ta 2025, wanda ya sa ya zama robot mafi sauri akan kafafu biyu. Yaya yake kallon can kuma baka ga wani mai tseren ba? Ina nufin ashe ba haka dukkan tseren suke kasancewa ba? Ikon Allah. Shikenan, tseren nan da tu. Komai na iya karewa anan.
H1, ka shirya? Noah, ka shirya? Mu je zuwa. Set, fara. Robot fara, H1, fara, gudu.
Ikon Allah na, yana barin robot ɗin a baya sosai. Oh, ko kusa, tuni ya doke ka. Tuni ya doke ka, ya kuri abokina, yanayin gudu mai kyau ko da yake. Ina da jin cewa za ka ruguza H1. Eh, shi yasa muka kawo wasu robots waɗanda ba kamar mutane suke ba. Bari mu je mataki na uku. Wannan shine Black Panther. An ƙera shi ne kamar damisa, cheetah, zai iya kai gudun fiye da mil 22 a awa guda. Wannan shine robot mafi sauri gaba ɗaya. Me nake yi wa tsera? Karnuka ne yanzu? Shin ka shirya fuskantar kololuwan ƙarfin robot? Mu je zuwa. Bil'adama sun dogara da ƙafafun Noah Lyles. Dukkan masu gasar da dukkan ƙoƙarinsu. Eh, dukkan nasarorinsu. Oh, da rashin nasara, dukkan sun dogara ne akan wannan tseren na ƙarshe. Dan bil'adama, mu je zuwa. Shirya, set, ya tafi. Oh, robot ɗin yana da sauri.
Fara, Black Panther fara, yana nan a bayanka. Oh, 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 yana kamo shi. Noah na iya yin rashi. Kai, a gaskiya wannan robot ɗin ya dan ba da tsoro. Bil'adama sun yi nasara. Wata rana robots za su wuce mu. Amma a 2025, 'yan Adam har yanzu suna da fifiko. An sake ceton bil'adama. Robots ba su fi mu ba, akalla ba yanzu ba.